To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Sana'a Sa'a. Wannan shiri yana tattaunawa ne da masu sana'o'i daban-daban daga kowane ɓangare, kama daga masu sana'ar hannu da ma sauran sana'o'i, domin inganta sana'o'in da muke da su na gargajiya da ma na zamanin baki ɗaya. A wannan lokaci muna farin cikin yau mun samu baƙuncin Malam Ɗanjummai.
Umar Ayuba.
Umar Ayuba.
Na gaskiya, yau haka ne.
To, Malam Ok, to muna maka barka da wannan lokaci.
Haka ne, maƙeri ba. Barkanku da zuwa wannan aiki naku. Alhamdulillah.
Kasancewar yau gashi mun samu baƙunci a wato cikin masana'antarka.
Zahiri haka ne.
Yau shekararka nawa da fara wannan sana'a ta ƙira?
Shekara ta zan samu 40 ina yi.
Shekara 40.
Eh.
To, an san cewar akwai masu sana'o'in ƙira daban-daban. Akwai masu ƙirar farin ƙarfe da baƙin ƙarfe. Kai a wanda ɓangare kake kenan?
A ɓangaren baƙin ƙarfe ne.
Abubuwa kake ƙerawa?
Akwai garman shanu, akwai fatanyar shanu, akwai garman hannu, akwai gatari, akwai fatanyar noma ta mutane haka, akwai lauje, akwai wuƙa.
To wannan sana'a gadarta kai ko ko taka haye kai?
Gadatta ne.
Wato tun iyaye da kakanni.
Tun iyaye da kakanni, kakana ya yi, ya bai mahaifina. Mahaifina ya yi kuma shi ma yanzu gashi ina yi.
Kai ma kuma kana fatan
Ni ma kuma gashi ina fata in bar wani baya da ni.
To bayan wannan, kamar yadda ka koya, kai mutum nawa ka koyar a cikin wannan sana'a?
Mutum nawa da na koyar, ga Abdulkarimu, ga Janaidu, akwai Gambo, akwai Balarabe.
Su ka koyar kenan.
Wa'annan duk sun nutsu da me ake nufi daga cikin sana'ar nan tamu.
To a ka san kowace sana'a ba a rasa ƙalubale da kuma nasarorinta.
Haka ne wannan.
Wani irin ƙalubale kake fuskanta a cikin wannan sana'a taka ta
Ƙalubale kamar na ɓangaren Sana'ar tawa kenan.
ita sana'ar ƙira? Eh.
Ta ɓangaren abubuwan da muke yi muna samun saɓanin su ko? To farko dai abubuwan da muke yi, muke sana'ar ma dai da hannun muke yi. Shikenan da muke da hannunmu ɗin nan, zuwa sai irin wannan abun ba da iskar nan, dabbobi muke samun mahauta suke feɗa mana, muke kai masu jima suke gyara mana. To farko saɓanin da muke da shi ma kenan dai na rashin ingantattun abubuwa da za mu ci gaba da al'amurorinmu.
Ƙalubale yana nufin gwamnati ko wata gwamnati ta kun taɓa samun wata gwamnati da ta ba ku tallafi akan wannan sana'a da kuke ganin cewar kuna taimakawa mutane a cikin ɓangarori na rayuwa da kuma samarwa da waɗanda ba su da aikin yi aiki?
Gwamnati, to mu dai sai dai mu ce alhamdulillahi da al'amuran take, amma mu ba wani ɗauki da ta taɓa kawo mana. Batun taimako a ɓangaren kuma na jama'ar mu, muna yi daidai gwargwadon ƙoƙari wanda Allah ya ba mu dama. Muna cikinsa kuma har zuwa yanzu ba ma jin kuma za mu bari. In Allah ya ba mu dama.
Wasu irin nasarori aka samu a cikin wannan sana'a duk da kasancewar gashi gadarta kai tun iyaye da kakanni?
Tun iyaye da kakanni.
To wasu irin nasarori aka samu a cikin wannan sana'a?
Nasarorin da muka samu, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Domin duka irin abun da ita so mana bakin wa'annan da suka horu a hannun nawa, babu wani da ya taɓa zuwa wani guri ya nemo wani abu don buƙatar aure ta same shi ko buƙatar suna. A cikinta muke ta fama zuwa ciyarwarmu da shayarwarmu. Alhamdulillah.
Kasancewar wannan sana'a sana'a ce ta hannu, wani irin kira za ka yi ga matasa domin su zo su kama sana'ar hannu da ƙira da ma sauran sana'o'i wanda ba ma ƙira kaɗai ba? Wani irin kira za ka yi ga matasa?
To alhamdulillahi, ni dai babbar buƙata ta, kamar yadda Allah ya tsiro da mu a cikin wannan sana'a, ina buƙatar ko da wani Allah bai tsiro da shi a cikinta ba, Allah ya bullo masa da yadda zai samu damar da zai samu shi ma abubuwan da zai samu rufa kansa asiri na kansa. To babbar buƙata kenan da nake wa da jama'ar mu na baya da mu kenan.
Shin akwai ƙungiya da kuke da ita a wannan sana'a ta ƙira?
Ƙungiyar mu ta maƙera an taɓa nemar mu, amma zuwa hallau ɗin nan ba a sake umartan mu je ba tukunna. Shine hallau mun zuba ido, hallau abin shiru.
To, wane irin kira za ka yi ga masu 'yan uwanka masu sana'ar ƙira domin ku samu haɗin kai, domin ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, duk inda kuka tashi tunkara abu za ku tafi a dunƙule? Wane irin kira za ka yi?
Alhamdulillah, bisa 'yan uwana maƙera, haɗin kai da muna da hidaman daidai gwargwado. Domin ko a yanzu nan ta waya in na magana a yanzu, watakila sai an gaji da sauƙin mutane a nan wanda suke so za mu haɗa mai shawar da za a yi. Saboda haka tsakaninmu da kowa da kowa sai dai alheri.
To, Malam Ɗan Jummai.
Almuhajirin malam.
Malam Ɗan Jummai, muna godiya da wannan karamci da kuma wannan karɓa da aka yi wa tashar Ruwan Dare TV.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Domin kiran mutane da domin su kawo maka aiki, wani irin ya za ka ba su kwatancen wannan guri da kake idan sun tashi kawo aiki su taso har nan su zo su kawo maka?
To mutane, ni ina da adireshin ɗina guda ɗaya.
Da kyau.
Domin daga zuwa nan, to ni ina ma zan iya ne in bai
Daga kan ƙaramar hukuma ya kamata a fara.
kan Ƙaramar hukuma ta Warawa.
Da kyau.
Zuwa ƙaramar hukuma wannan ta kusa da ni wacce ta makwabciyar ta Gezawa. Daga nan bani da iyaka a nan, kowa dalilin sana'ata ya samu bayani na, ya ji ga anda nake suna da muna da shaida na wannan taya tamu ana ce mata Kurna. To take a nan kowa idan an ce idan ka zo Kurna, idan ka leƙa yamma, babu gidan za ka tare sai gidan wannan maƙeri.
To, Kurna wacce mazaɓar? Tunda maybe akwai wasu kurnonin da yawa, duk da ka riga ka ce a ƙaramar hukumar Warawa.
Haka ne, Haka ne, ƙaramar mazaɓar Amara kenan.
Da kyau. To, muna godiya, Malam Ɗan Jummai.
Allah ya saka da alheri.
Da fatan idan mun sake neman ka za ka ba mu haɗin kai kamar yadda muka samu a daidai wannan lokaci.
Allah ya saka da alheri.
To, mun Amin, amin.
Allah ka ba mu dama. Allah.
Ruwan Dare TV, gama duniya.